Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu sulhu ga 'yan bindiga, babu abin da zai raba mu da su sai wuta. A jiya ne wasu daga cikin ƙauyukan yankin jihar Katsina suka yi wani zaman sulhu da 'yan fashin daji waɗanda suka ɗauki lokaci mai tsawo suna cin zarafin bayin Allah tare da tare hanyoyi suna cin dukiyoyin mutane masu ɗimbin yawa. Wayannan 'yan ta'adda sun yi sanadiyyar hallaka mutane da dama ta hanyar kashe su. Idan har sun buƙaci kuɗin fansa ba a kawo ba, za su saka bindiga su harba mutum. Kwatsam sai na ji wani sabon labari wai za a yi sulhu da su. Abin tambaya a nan shine, ɗan fashin daji wani laifi ne aka yi masa kenan har da za a yi sulhu da shi? Kamar yadda 'yan Neja Delta suka yi, su ma haka suke so a yi musu kenan. A zamanin mai girma marigayi Umar Musa Yar'adua, hakan yana fafutukar Neja Delta suka tada zaune tsaye har sai da gwamnatin tarayya ta yi musu albashi. Menene bambancin 'yan Neja Delta da 'yan fashin daji? Neja Delta suna da bambanci da 'yan fashin daji. Neja Delta ba sa satar kayan jama'a tare da kashe su, ba sa zuwa su tashi gari, ba sa hana manoma aikin gona, kuma yankin su ne kadarar Najeriya take, wato ɗanyen mai, crude oil. Kuma babu abin da yake kawo wa Najeriya kuɗi kamar ɗanyen mai. 80% na abin da Najeriya ta dogara da shi crude oil ne. Su ma bandit menene suke da shi a yankin su wanda suke ganin an tauye musu haƙƙin su? Bandit, kidnapper, ko in ce 'yan fashin daji, babu wani sulhu da za a yi da su sai dai wuta. Yanzu ana nufin shi kenan duk ɓannar da suka yi shi kenan sun yi a banza kenan, kuma za su dawo cikin al'umma su yi rayuwa kamar kowa. Yanzu mutumin da ya saba kashe mutane shine za a wanke shi a yafe mai duk abin da yake nan? A wallahi ba za a yafe wannan abu ba. Shari'a sai dai gaban Allah.